الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 8 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 23 ga watan 9 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 98 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 325 daga farkon Alkur'ani. A darasin da ya gabata muna cikin aya ta 28, faɗin Allah ta'ala: laisa alayka, laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Allah ta'ala ya ce: laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Mun fara tafsirin wannan aya a darasin da ya gabata, inda muka karanta jumlan farko, faɗin Allah ta'ala: laisa laka min al'amri shay'un. Allah ta'ala ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai baka mallakar wani abu na al'amari da ya shafi gudanar da al'amurra wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gudanarwa kaunan. A inda kake da abin nan wani al'amari a ciki shine ɓangaren abin da ya shafi shari'a. Allah ya damka bayanin shari'a a hannunka, kai ne kake bayyana wa mutane yadda za su bauta wa Allah, kai ne kake bayyana wa mutane abin da Allah ya shar'anta musu. Amma ɓangaren abin da ya shafi al'amurul kauni, wannan baka da komai, baka da komai a cikinsa. Idan har an ce manzon Allah ba da komai a cikin al'amuran Ubangiji wanda yake gudanarwa kaunan, to min babu aula duk wani ya zama baya da wani al'amari a ciki. Wannan ana bayyana shi don a tabbatar da cewa abin da ya faru a baya na cin nasara a yaƙin Badar, to wannan Allah ne subhanahu wata'ala ya bayar da wannan nasara. Abin da kuma ya faru a yaƙin Uhud na rashin nasara, shi kuma wannan wani abu ne daga Allah shi ma subhanahu wata'ala, kamar yadda hikimomin hakan zai bayyana a can gaba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, kwanakai ne da Allah yake jujjuya su a tsakanin mutane. Da haka Allah ta'ala ya ce aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum. Wannan shine ci gaban karatunmu, ko Allah ya karɓi tubansu ko ya azabtar da su. Aw din wasu malamai suka ce ma'tufa ce ala yaqta, abin yaqta'u da ya gabata can. Allah ya ce yaqta'a tarafan min alladhina kafaru. Suka ce to aw ɗin nan ma'tufa ce akan wannan fi'ili na yaqta, na yaqta'u ta aka ce liyaqta'a. Wasu kuma suka ce au din ta zo ne da ma'anar ila, ma'ana ila an ya tuba alaihim, har zuwa lokacin da Allah zai karɓi tubansu. To idan mun ɗauki ƙauli na farko, sai zama babu ishkali a cikin ayar, sai zama ayar Allah subhanahu wata'ala yana bayyana mana aƙibar wa'annan kafiran ne, menene zai zanto shine ƙarshen al'amarin wa'annan kafiran. Ɗayan huɗu ne. Na farko, ko dai ya yanke wani ɓangare daga cikinsu, liyaqta'a tarafa min alladhina kafaru, Domin a yanke wani ɓangare daga cikin waɗanda suka kafurta. Abu na biyu, aw yakbitahum, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya hallaka su, ya hallaka su, ma'ana ya ainihin kunyatar da su, ya hallaka su, shine aw yakbitahum. Abu na uku, aw yatuba alaihim, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tubansu in ya ga dama. Ya zai karɓi tubansu, bayani zai zo akai insha Allah. Abu na huɗu, shi ma wanda bayaninsa zai zo, aw yu'adhibahum, ko kuma Allah subhanahu wataala ya azabtar da su. Wannan manzo Allah baya da wani al'amari a ciki, ganin damar Allah ne. Da haka wa'annan ɗaya daga cikin wani abubuwa guda huɗu shine aƙibar wa'annan kafiran, ko a yanke wani taraf daga cikinsu, ko kuma a hallakar da su, a to ainihin kunyatar da su, a wulakantar da su, a kaskanta su, ko kuma Allah ya karɓi tubansu, ko kuma Allah subhanahu wataala ya azabtar da su. To wannan fuska kamar da muke gani, za mu ga fuska ce wadda take mai kyau. Babu wani abu da zaka samu na iskali a ciki in banda ka ce an samu jumla mu'tarida, an samu jumla wadda take mu'tarada, wata jumla da aka gitto da ita a tsakankani, wadda ita ce laysa laka min al-amri shay'un, sai ta ce jumla ce mu'tarada, wanda shi a wajen Ibn Ashur yana ga tana da alaka ma da jumlolin. A cikin wani abubuwa guda hudun baka da wani hannu a ciki. Amma wasu suna ganin a jumla ce mu'tarada, ana magana manzo Allah bai da hannu a cikin al'amura da suke faruwa kaunan. To kasancewar ta jumla mu'tarada a cikin wa'annan jumloli ba wani abu ne da zai cutar a ma'ana ko a lafazi ko abin da ya kama da haka, domin a cikin Alkur'ani akwai jumal mu'tarada kamar da aka sani, jumloli da yawa da ake gitto da su a tsakankanin wasu abubuwa masu ma'ana mai kusanci da juna. Samu wasu abubuwa wanda ma'anansu take kusa da juna, sai a gitto wata jumla tsakankaninsu wadda ba ta da alaka da su. Wani lokacin ma har a tsakankanin ayoyi wanda suke magana akan maudu'i guda akan gitto wata jumla mutarada, kamar faɗin Allah ta'ala: hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
A cikin wannan ayar da Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, zaka samu Allah ya ambaci wannan ayar ne a yayin da ake jero ayoyin da suke magana akan iddodi. Ana magana akan iddodi, kwatsam sai aka ga an gitto da magana akan sallah, wanda ba su da alaka, wanda kuma ba wani abu da zai bayyana ga mutum na wata fuska ta dangantaka tsakanin sallah da wa'innan abin da ya shafi iddodi, ba wani abu da zai bayyana. Amma Allah subhanahu wataala shine mafi sani daga gare mu. Shi yasa lokacin da muka zo ta kan ayar mu yi bayanin malamai, maganganun malamai akan hikimar gitto da wannan ayar a tsakankanin wa'innan ayoyin. To haka a nan za a ce ba wani abu ba ne da zai cutar a samu wannan jumla mu'tarada wadda aka gitto ta a tsakankanin wa'innan wato jumloli, tare da cewa can gaba insha Allah za mu bayyana dangantakar wannan jumlar da wa'innan jumlolin da suka zo da au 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 au. Za mu yi bayani akan wato hikima ko kuma munasabar da ta sa aka gitto da wannan ayar insha Allah, wadda aka gitto da wannan jumla. Wannan a ra'ayi na farko kenan. A ra'ayi na biyu shine wanda suke cewa ita au din ta zo ne da ma'anar ila. Suke cewa kenan sai kasance a cikin ayar akwai hazf, akwai wani abu da aka shafe wanda zaka kaddara shi. Allah ta'ala da ya ce laisa laka min al'amri shay'un, to zaka kaddara fasbir aw yatuba Allahu alaihim, zaka kai haƙuri har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala zai karɓi tubansa. Zaka sai su kaddara fi'ilin isbir, ma'ana isbir fala tad'u alaihim, fala tad'u alaihim, kai haƙuri kada kai musu mummunar addu'a, kai ci gaba da haƙuri, aw yatuba Allahu alaihim, ma'ana ila an yatuba Allah, ila an yatuba Allahu ilaihim, ila an abin nan haka ne, ila an yatuba Allahu ilaihim, har zuwa lokacin da Allah zai karɓi tubansu. Suka ce kenan wannan au din ta zo ne da ma'anan ila. Don san cewa au tana zuwa da ma'anan ila a larabci, kuma takan zuwa da ma'anar illa an. In ta zo da ma'anar ila, ma'ana har zuwa lokacin da kaza zai faru.
In ta zo da ma'anar illa an, sai zama ma'anar sai fa idan, ana illa an, sai fa idan kaza ne ya faru to kaza. Da wani zai zo ya ce da kai la'aqtulanna al-kafira aw yuslimu, zan kashe kafiri ko zan kashe kafirin nan, aw yuslim, ko kuma ya musulunta. To ma'ananta a nan illa an, aw din ma'ananta a nan illa an, ma'ana la'aqtulanna al-kafira illa an yuslim, illa an yuslima, zan kashe kafirin nan sai fa idan ya musulunta. Nan ba zai inganta ba ka ce ma'ananta ila an, har zuwa lokacin da zai musulunta. Kenan za ka yi ta kashe shi har zuwa lokacin da zai musulunta. To kaga wannan ba zai abin nan ba, wannan ma'anan ba za ta karɓo ba a nan, sai dai ma'anar illa an ta zamo ita ce karɓaɓɓiya. Amma idan ka ce la'alzamanna al-gharima aw yaqdini daini, zan lazumci wannan da nake bin sa bashin nan, zan lazumce shi har sai ya biya ni bashi na. Kenan aw yaqdini daini sai zama ma'ananta ila an yaqdini daini, har zuwa lokacin da zai biya ni bashi na, zan lazumce shi har zuwa lokacin da zai biya ni bashi na. To sai suka ce kenan aw ya tuba alaihim ma'ananta ila an ya tuba alaihim. Wasu kuma suka tafi akan waccan ma'ana ta farko, wadda kuma ita ce ma'ana wadda take mafi kyau. Allah ta'ala ya ce aw ya tuba alaihim, ko kuma ya karɓi tubansu, ma'ana su kafiran, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tuban kafiran nan. Tuban kafiran, wato tuban Allah akan kafirai, Allah ya karɓi tuban kafirai ma'anansa ya shiryar da su zuwa ga me? Zuwa ga musulunci. Ba wai ya karɓi tubansu akan su ci gaba da kafirci ya yafe musu ba, ba tare da sun musulunta ba. Aw ya tuba alaihim, ko dai Allah ya karɓi tubansu su kafiran, ma'anansa an yahdiyahum lil islam, ya shiryar da su zuwa ga musulunci. Tuban kafiri shine Allah ya shiryar da shi zuwa ga musulunci, shine ma'anan ya tuba, ya tuba ya karɓi musulunci. Amma idan fasiki ne wanda yake cikin musulunci yake aikata fasikanci, tubansa shine tuban Allah zuwa gare shi shine ya dawo da shi daga kan wannan fasikancin da yake yi zuwa ga yi wa Allah da'a. Da aka ce taballahu alaihi, ma'ana Allah subhanahu wataala ya dawo da shi daga kan fasikanci zuwa ga da'a. Da aka tuban Allah akan bawa ya kasu gida biyu: akwai taubatun sabiqa, akwai taubatun lahiqa. Akwai tuba da ya gabata, akwai kuma tuba da yake biyo baya, sannan akwai nashi tuban shi bawa a tsakiya. Akwai tuban bawa shi kuma wanda yake tsakiya. Kafin tubansa akwai tuban Allah da ya gabaci wannan, bayan nashi tuban kuma akwai tuban Allah da zai biyo baya. Wannan duka Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani a suratul Tauba, faɗin Allah ta'ala: laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim wa 'ala salasati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba Allahu alaihim liyatubu. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa Allah ya karɓi tuban wato annabi, laqad taba Allahu ala nabi, haƙiƙa Allah ya karɓi tuban annabi, taba alaihi, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tubansa, wal muhajirin, da kuma muhajirai, wal ansar, da kuma al ansar mutanen Madina, duk tuban Allah ya tabbata a kansu. Alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra, wa'annan da suka bi shi sallallahu alaihi wasallama a sa'an nan wadda take mai tsanani, shine lokacin yaƙin Tabuka. An tafi a wani lokaci mai tsanani, ga zafi, ga rashin abinci da sauransu. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, Allah ce daga bayan zukatan wani ɓangare daga cikin su har ya so ma ya karkace daga kan daidai. Summa taba alaihim, sannan sai Allah ya karɓi tubansu. Innahu bihim ra'ufur rahim, lalle shi game da su mai tausasawa ne, mai jinkai. Sai ce wa ala salasati alladhina khulifu, haka Allah ya karɓi tuban mutum ukun nan da suka zauna a gida ba su fita yaƙi tare da annabi ba, su ne Hilal bin Umayya da Ka'ab bin Malik da kuma Murara bin Rabi'. Su ma Allah ya karɓi tubansu, wanda suka zauna a gida ba su fita yaƙi ba, hatta iza daqat alaihimul ardu, Allah bai yi saurin karɓan tuban nasu ba har aka bar su a cikin tsanani, har sai da ƙasa ta yi musu kunci, bima rahubat, duk da faɗinta, duk da yalwarta.
Amma ta kuntata, ba wanda yake musu magana, ba wanda yake mu'amala da su. Wadaqat alaihim anfusuhum, zukatansu, rayukansu suka kuntata a kansu. Wa zannu alla malja'a min Allah illa ilayhi, suka tabbatar da cewa ba wata madogara daga Allah illa ilaihi, sai fa an koma zuwa gare shi. Summa taba alaihim liyatubu, sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tubansu, liyatubu, domin su tuba, ma'ana domin tubansu ya tabbata. Ai taba alaihim liyatubu, wannan ita ce at-taubatu sabiqa, tuba da ya gabaci nasu tuba. Summa taba alaihim ita ce at-taubatu as-sabiqa. Ma'ananta a nan summa taba Allahu alaihim, ma'ana sai Allah ya musu gamo da katar, at-tawfiqu lit-tauba. Summa taba Allahu alaihim, sai Allah ya musu gaman katar sai suka tuba. To akwai at-taubatu lahiqa, ma'ananta shine qabulut tauba, lokacin da suka tuba din kuma sai Allah ya karɓi tuba. Kenan at-taubatu sabiqa shine gamon katar da Allah ya yi musu na su tuba din, ita ce at-taubatu sabiqa. To bayan sun tuba din kuma sai Allah ya karɓi tuban. To karɓan tuban su da Allah ya yi, wannan ita ce at-tauba allahiqa, wanda tuban bawa yana tsakankanin biyu. To shine Allah ya ce au ya tuba alaihim, ko kuma Allah ya karɓi tuban su, ma'anansa yuyassiruhum lil Islami min al-kufr, Allah ya sauƙaƙa musu lil Islami zuwa ga musulunci, su karɓi musulunci su baro kafirci. To matsayin wannan jumla, kamar da muka ce za mu zo mu faɗi dangantakarta, a matsayin wannan jumlar in an danganta da jumlolin da suka gabata, jumlolin da suka gabata a baya, sai ta zama wannan jumla kamar ta'alil ne na jumlolin da suka wuce. Ma'ana sun cancanci ɗaya daga cikin wa'annan al'amurra, sun cancanci ɗaya daga cikin wa'annan al'amuran da aka ambata a baya, saboda su azzalumai ne. Sun cancanta Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke wani ɓangare daga cikinsu. Haka kuma sun cancanci Allah subhanahu wa ta'ala ya kaskanta su, ya wulaƙanta su. Haka kuma sun cancanta Allah ya musu azaba, sai fa idan sun yi gamon katar, Allah ya musu gamon katar sun tuba. To idan Allah ya karɓi tubansu, to wa'innan sifofin za su kau daga gare su. Waɗannan sifofi da aka sifata su da shi na zalunci, to waɗannan sifofin za su kau daga gare su. Amma idan suka tuba, wa'innan abin nan abubuwa da aka ambata duka sun cancanta. Me yasa? Li'annahum zalimun, saboda su azzalumai ne, sun cancanta duk ayi musu wa'innan uqubobin. Ba wata uquba da aka yi musu saboda zalunci. Duk wata uquba da aka yi musu, to an masa ita ne saboda sun cancanta, sai fa tuba. To idan suka tuba, Allah ya musu gaman katar suka tuba, to Allah zai gusar musu da wannan ainihin sifa ta zalunci da aka ce innahum fa inna abanna fa innahum zalimun. Shi yasa wa'annan mutum hudun waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu mummunar addu'a, wanda muka faɗe su a satin da ya gabata, Abu Sufyan, Safwan bin Umayya, Al-Haris bin Hisham, Suhail bin Amr, wanda aka ce yana daga cikin dalilin saukar ayar lokacin da annabi yasa yake musu alqanut, yake addu'a cikin alqanut, yana ambatansu, yana la'antar su. Duka wannan mutum hudun sai da suka tuba, duka sai da suka tuba suka musulunta, Allah ya karɓi tubansu. Wanda wannan ishara ce kamar da muka sha faɗa a baya zuwa ga cewa baya dacewa ga mutum ya yi wa wani mummunar addu'a, duk yanda ya kai makwara wajen kafirci da ɗagawa, to baya dacewa kai masa mummunar addu'a ta cewa Allah ya la'ance shi, wato ka la'ance shi ka ce Allah ya nisantar da shi daga rahama. Ba daidai ba ne. Duk yanda ya kai makura ga kafirci ko ya kai makura ga ɗagawa, to ba daidai ba ne ka la'ance shi. Baya halatta wato ka la'anci wani ko da ko kafiri ne, domin kalmar alla'ana ma'ananta at-tardu wal ib'adu an rahmatillah, shine korewa da kuma nesantarwa daga rahamar Allah. To kuma baya dacewa ka sha makance tsakanin rahamar Allah da bayinsa. Allah subhanahu wataala zai iya wa kafiri wanda ya gawurta a wajen kafirci ya masa babbar kyauta ya musulunta. Haka kuma wanda yake mai babban laifi ne, yana daga cikin manya-manya masu laifi, Allah ya masa gaban katar ya tuba ya daina wannan laifin. Wannan duk yana faruwa kuma ya sha faruwa a tarihi. Haka idan kafiri ne sai Allah ya masa baiwa sai ya musulunta, idan kuma fasiki ne sai Allah ya masa baiwa sai ya gyara fasikancin da yake yi, ya dawo kan daidai, ya dawo kan hanya, ya dawo kan siratu mustaqim.
Kenan sai mu fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala yana karɓar tuban bayansa, yana karɓar tuban mutane, yana yafewa mutane, ya karɓi tubansu ko da ko sun kai makura wajen kafirci. Allah yana karɓan tuba daga wanda ya fi kowa tsananin kafirci, inda har ya tuba to Allah zai karɓi tubansa, saboda umumin faɗin au ya tuba alaihim, ko kuma Allah ya karɓi tubansu. Duk yadda mutum ya kai makura ga kafirci, Allah zai karɓi tubansa in ya tuba. Sannan Allah ta'ala ya ce au yu'adhibahum, ko kuma ya musu azaba, ma'ana ya musu azaba a duniya da lahira. Za a yi musu azaban ne saboda kafircinsu, ma'ana a bar su akan kafircinsu da laifuffukansu har su je lahira a yi musu azaba, ko kuma a nan duniya ma a yi musu azaba ta dalilin kafircinsu da saɓansu. Me yasa za a yi musu azabar? Fa innahum zalimun, saboda su azzalimai ne, saboda su azzalimai ne. Duk abin da ake musu na azabar, sawa'un kashe wani ɓangare daga cikinsu, ko kuma kaskanta su da za a yi, ko kuma azabtar da su da za a yi din a duniya ko lahira, wanda zai kasance sun cancanci wannan ukuban ne, ba wai an yi musu ba ne bisa zalunci. Allah bai zalunce su ba, sai dai su suka zalunci kawunansu, domin su suka kuruntar da kunnuwansu daga sauraron gaskiya, suka makantar da idanuwansu daga ganin gaskiya. Da haka su wato sai zama sun cancanci wannan ukubar a matsayin zaluntar kansu da suka yi, ba wai Allah ne ya zalunce su ba, sun cancanci ukubar ne. Amma idan Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansu, kamar yadda jumlar da ta gabata ta ambata, sai ya zama wannan tuban ya faru ne da falalar Allah subhanahu wataala. Wannan tuban da za su yi, Allah ya karɓi tuban, to wannan ya faru ne da falala ta Ubangiji. Amma azabtarwar da za a yi musu, to wannan kuma ba a zalunce su ba, adalci ne na Ubangiji, su ne suka zalunci kawunansu. Shi yasa idan kun lura, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya ambaci karɓan tubansu, bai jingina aikin zuwa ga wani abu da yake wajabta haka ba, bai jingina aikin zuwa ga wani abu da yake wajabta a karɓi tuban nasu ba. Kawai sai aka ce au ya tuba alaihim, sai aka wuce, dan ya nuna zuwa ga cewa wannan ni'ima da Allah ya musu ta tuba tsagwaron falalarsa ne akan bawansa, ba hannunsu su bayin a ciki. Allah ne ya karɓi, Allah ne ya nuface su da falalarsa da kyautarsa, ya yi musu gaman katar suka tuba, ya karɓi tubansu, ba tare da an samu wani sababi na faruwar haka daga wajensu ko wata wasila daga wajensu ba. Amma a yayin da Allah subhanahu wataala ya ambaci azabtarwa, ya ce au yu'adhibahum, sai aka ambaci zaluncinsu tare da azabtarwar, aka ce fa innahum zalimun, saboda su azzalumai ne. Sai aka rattaba wato abin nan zaluncinsu akan azabar da za a yi musu, aka kuma kawo shi da fa'us sababiyya, aka ce fa innahum zalimun. Kaga wannan sababi ne kenan, zaluncin su shine sababin mai wannan azaba da aka yi musu. Da ya nuna zuwa wallahi haka dan ya nuna kamalar adalcinsa da kuma hikimarsa, dan ya nuna maka cewa Allah yana ajiye uquba ne a inda ya dace da ita, baya azabtar da bawansa kawai haka dan ya zalunce shi, sai dai shi bawan ya zalunci kansa, sai Allah ya masa azaba akan zaluntar kansa da yi. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake tabbatar mana a nan. Anan kuma sai mu fahimci cewa ashe Allah subhanahu wataala yakan yi wa kafirai azaba ba tare da musulmi suna da hannu a cikin azabar ba. Allah zai iya musu azaba kawai ba tare da akwai hannun musulmi a ciki ba, ma'ana ba tare da an yi wani yaƙi ko kuma wani sababi daga musulmi. Allah kawai ya aiko musu azaba ko wata annoba ta zo ta kama su, ko kuma ya azabtar da su a lahira saboda laifinsu, ya zama azaba ce daga Allah tsagwaranta. Shi yasa Allah ya ce au yu'adhibahum, ko shi Allah da kansa ya musu azaba ba tare da ku ne kuka kashe su ba, ko kuma ku ne kuka cutar da su ko kuka kaskantar da su. A azabar kai tsaye daga Allah ne a duniya da kuma wanda za a yi musu a lahira. Sannan ana nuna mana cewa Allah baya yi wa bawa azaba sai tare da zunubi. Allah baya yi wa bawa azaba haka kawai sai tare da wani zunubi ko wani laifi da ya aikata. Shi yasa ya ce fa innahum zalimun. Tuban da aka ambata, Allah ko ya karɓi tubansu ba ambaci sababi ba, amma azaba sai Allah ya faɗi sababin azabar, fa innahum zalimun, saboda su azzalumai ne. Azzalimi kuma ya cancanci azaba daga Allah subhanahu wataala, domin zalunci babban laifi ne. Allah ya hana zalunci ga kan kansa, ya kuma mai da shi ya zama haramun A tsakankanin bayinsa. Hadisi qudusi, manzala ce: "Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu." Ni na haramta zalunci akan kaina kuma na sanya shi a tsakankaninku abun haramtawa, da haka kada ku zalunci junanku. To kaga wannan hadisin ya tabbatar da cewa Allah ya haramta wa kansa da kansa zalunci. To kaga ashe min babu aula kai in kai zaluncin, Allah subhanahu wataala ya azabtar da kai. Shi yasa azabtarwar da Allah zai musu, zai musu ita ne saboda zaluncin su. Amma idan ya musu gamo da katar suka tuba suka musulunta, to wannan tsagwaron falalar Allah ne. Haka idan fasikai ne, Allah ya musu gaman katar suka tuba suka daina fasikancin su, shi ma wannan gaman katar ne na Ubangiji. Idan kuma ya azabtar da su, to wannan kuma adalcinsa ne subhanahu wataala. Kenan muna ganin cewa wa'annan ayoyin masu daraja sun bayyana mana wasu ahwal na kafirai a yaƙin Badar, kuma sun yi mana bayani, cikakken bayani, domin wani ɓangare na kafiran, kamar da ayoyin suka bayyana, Allah subhanahu wata'ala ya sa mutuwarsu a hannun musulmi. Da haka musulmi suka yaƙe su, suka karkashe, suka kashe su, liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru. Da haka Allah subhanahu wataala ya kashe wani ɓangare daga cikin su a lokacin yaƙi. Wannan waɗanda aka kashe wani ɓangare ne nasu na kafiran aka kashe, irin su Abu Jahal an kashe su a yaƙin Badar, irin su Al-Nadr bin Al-Haris da sauransu. Wani ɓangare daga ciki kuma kunyata su da kaskanta su Allah ya yi, kamar wanda aka kama su fursunonin yaƙi da aka kama a yaƙin Badar, aka kaskanta su, ga su a cikin mari a ɗaɗɗaure, da wanda suka zo yaƙar manzan Allah a Ahzab, su ma Allah subhanahu wataala ya kunyata su ta hanyar aiko musu iska, aka tabar da su ba tare da sun cimma gurinsu ba. Wani ɓangare na kafiran kuma Allah ya musu gamo da katar suka musulunta, irin wa'annan mutum hudun da manzan Allah ya musu mummunar addu'a. Kaga dukkaninsu sai da suka musulunta gaba ɗayansu, kuma suka kyautata musuluncinsu. To haka wani ɓangare daga cikinsu haka Allah ya yi da su, sai ya musu gaman katar suka musulunta. Wani ɓangare daga cikinsu kuma aka azabtar da su ta hanyar barinsu su mutu akan kafirci. Wasu ma tun daga duniya aka azabtar da su da kaskanci da wulakanci, sannan kuma in sun je lahira a ci gaba da azabtar da su azaba ta wuta. Me yasa? Saboda zaluncin su da kangaransu. Wannan ayoyin sun tabbatar mana da wannan. Haka a taƙaice Allah ta'ala ya ce: "Laysa laka min al'amri shay'un", baka mallakar wani abu na daga al'amari. Aw ya tuba alaihim, ko Allah ya karɓi tubansu, aw yu'adhibahum, ko ya azabtar da su, fa innahum zalimun, lalle su azzalimai ne. Sai Allah ta'ala ya ce: "Walillahi ma fi samawati."
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce: "Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ghafurur rahim." Wannan bayan Allah subhanahu ta'ala ya ambata wa annabinsa, ya sanar da annabinsa cewa baya mallakar wani al'amari, baya mallakar wani abu daga cikin al'amari da Allah yake gudanarwa kaunan. Wannan kuma ya nuna cewa duk wanda ba manzan Allah ba kuma shi ya fi cancanta ya zama baya mallakar komai. In har manzan Allah baya mallaka, to wanda ba shi ba kuma shi ya fi cancanta ya zanto baya mallaka. Bayan Allah ya tabbatar da wannan, to sai ana yake so ya bayyana to wa yake mallakar al'amurra, wa yake mallakar al'amuran gaba ɗaya. Sai ce: "Walillahi ma fi samawati wa fil ard." Duk abin da yake cikin sammai da kasai na Allah ne. Wannan shi yake nuna maka kuskuren yan bid'a da suke cewa Allah ya halicci duniya da lahira domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an halicci duniya da lahira saboda shi. To kaga a nan Allah ya tabbatar da cewa da duniyar da lahirar da sama da ƙasa na waye? Na Allah ne. Yace kuma: "Wa anna lana lal akhirata wal ula." Da ta farkon da ta ƙarshen da ta farkon duka namu ne, duniyan da lahira duka nashi ne subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ya ce manzo Allah baya mallakar komai na al'amurra kaunan, sammai da ƙasai ɗin na Allah ne. Wannan lamun ɗin lamul istihqaq ce wal ikhtisas wal milk, lamun ce ta cancanta da keɓantuwa da abu da kuma mallakar abu. Ma'ana Allah shi ke mallakar sammai da ƙasai mulkan wastihqaqan wa ikhtisasan, mallaka da cancanta da kuma keɓantuwa, shi ya keɓanta da su, baya tarayya da wani a ciki. Khabar ɗin shi ne aljar wal majrur ɗin nan da ya zo walillahi, Sai ya zama muqaddam ne alal mubtada, an gabatar da shi akan mubtada saboda ya fa'idantar da hasr, da ya nuna cewa Allah kaɗai yake mallakar su, ba wani tare da shi. A ciki akwai kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da mallakar al'amura gaba ɗaya, saboda an gabatar da khabar don ya fa'idantar da hasr. Allah da ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, wannan ma din ismu mausul ne wanda yana kunsar duk abin da yake cikin sammai da kasai, na abin da ya shafi aljanu da mutane da dabbobi da sandararrun al'amurra da sauransu. Aka yi ta'abiri da ma, aka yi ta'abiri da ma, ko dai ya zamo dalilin da ya janyo haka saboda waɗanda suke ba masu hankali ba su suka fi yawa a cikin halittun Ubangiji, waɗanda halitta waɗanda ba masu hankali ba su suka fi yawa in an danganta da masu hankalin ciki. To sai ya zamo wannan min babi taglib ne, babi ne na rinjayarwa, ko kuma ya kasance manufar ana nufin al'ayyan wal awsaf, ana nufin wato mutanen da kuma tare da siffofi. To idan ana nufin mutane masu hankali tare da siffofi, to idan za a yi ta'abiri da wannan akan zo da ma ne ba man ba, saboda hada siffofi ana son a hada siffofin, kamar faɗin Allah ta'ala fankihu ma taba lakum ne minan nisa. Nan ma taba lakum kaga a nan saboda akwai ausaf, akwai sifa ce, bai ce man taba lakum ba, domin ba ana nufin al'ainu da wannan ba, ana nufin mai as-sifa, ma'ana yatibu, wato alladhi yatibu lakum, ku auri abin da yake muku daɗi, abin da kuke karkata, zuciyanku take karkata zuwa gare shi. Kaga wannan sifa ce, shi yasa aka ce ma taba lakum, ba ce man taba lakum ba. To ko ma menene, a sawa'un mun ɗauke ta ne a babin at-taglib ko mun ɗauke ta an kawo ma ɗin saboda dan a nuna rinjayarwa, rinjayar da janibin marasa hankali, ghairul uqala alal uqala, ko kuma ya kasance saboda ana nufin al-ayan wal awsaf, ko ma wanne ne cikin biyun, ma ɗin tana nuni zuwa ga umumi, tana nuni zuwa ga mai umumi, cewa dukkanin abin da yake cikin sammai da ƙasai gaba ɗayansu na Allah ne. A cikin wannan akwai bayanin umumin mulkin Ubangiji, cewa mulkin Ubangiji ya game sammai da ƙasai, ya game komai da kowa. Mulkin Allah subhanahu wa ta'ala shi yake mallakar duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Faɗin Allah ta'ala da ya ce as-samawat, sai kawo shi da jam'i, wanda kuma ya bayyana a cikin Alkur'ani cewa sammai ɗin guda bakwai ne. Duk da nan an kawo su jam'i ba a faɗi adadi ba, amma an samu a wasu gurere da aka ce guda bakwai ne. Kul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, ka ce wane ne ubangijin samman nan guda bakwai kuma ubangijin al'arshin nan mai girma. Suratul Mu'minuna aya ta 86. Kaga nan ya tabbatar da cewa sammai ɗin guda bakwai ne, amma kasai a Qur'ani ba a samu wani nassi da ya nuna cewa su bakwai ba ne, sai fa zahirin wani nassi, an samu zahirin wani nassi ya nuna su guda bakwai ne, an ba a samu nassi ba kan cewa kasai guda bakwai ne. Ko da da sigar jam'i ba a ambaci ƙasa da siga ta jam'i ba a cikin Qur'ani, kawo shi da siga ta jam'i. Duk inda kalmar ƙasa ta zo takan zo ne da siga ta mufradi, amma an samu aya wanda zahirinta yana nuni zuwa ga cewa ƙasan su ma guda bakwai ne, wanda Allah ta'ala ya ce wa min al-ardi mislahunna, yanda sammai suke guda bakwai to su ma ƙasai mislahunna, kwatankwacin su ne, a suratul Talaqi aya ta 12. To misliya a nan, duk da akwai malaman da suke ganin cewa misliya ce ta ɓangaren jinsi da nau'i da sifa, akwai wanda suka fassara da wannan, amma ba zai yiwu a tabbatar da wannan ba, domin an san cewa ƙasa ta bambanta da sama, kuma bambanci wanda yake a zahiri ɓangaren abin da ya shafi jinsi, in ka kalli jinsin ƙasa da na sama ba ɗaya ba ne, nau'in ƙasa da sama ba ɗaya ba ne, sifar ƙasa da sama ba ɗaya ba ne. To kaga ashe ba wannan abin nan misliya ake nufi ba. In har an kore ko wa'annan misliya, in ka kalli ƙasa ka kalli sama ba sifar su ba ɗaya ba, jinsin su ba ɗaya ba, nau'in su ba ɗaya ba. To kaga ba zai yiwu a tabbatar da wannan ba, sai dai a tabbatar da misliya ta adadi, sai dai a tabbatar da misliya ta adadi, cewa adadin kasai ɗin shi ma kamar adadin sammai ne guda bakwai. An samu kuma sunna da ta zo, hadisi na manzon Allah a sarari wanda ya bayyana cewa kasai ɗin kuma guda bakwai ne, da haka su ma kasai ɗin guda bakwai ne. Sai da abin da malamai suke cewa, shin kasai ɗin wato kasai ne waɗanda suke makotaka da juna, ga wani nan ga wata nan suna makotaka, Ko kuma ƙasai ne waɗanda suke da wato mutatabiqa, wata kan wata, haka suke wata kan wata, ko kuma a'a, makotaka suke, ga wata nan gefe, ga wata nan a gefe? Sannan idan an ce mutatabiqa din ne, shin liƙe suke da juna ko kuma akwai sarari tsakaninsu? Wasu daga cikin malamai suka ce mutajawira ce, kasai din wato makotaka suke yi da juna. Abinda ake nufi da su alqaratu sab. In ka duba tafsirin Qurtubi ya kawo wannan, ana nufin wai nahiyoyin nan guda bakwai na duniya, kamar a ce Amurka, Asiya, Afirka da sauransu kenan, shi ake nufi. To sai da wannan magana malamai sun kore ta, suka ce abin da ya fi inganci wato kasai ɗin guda bakwai mutatabiqa ne, wata kan wata ne, ma'ana wata akan wata take. Dalilin wannan hadisin manzon Allah da mun sha karanta shi, ya ce man iqtata'a shibran min al-ardi zulman tawaqahu yawm al-qiyamati min sab'i ardin. Duk wanda ya saci ko da taka ɗaya, ɗani ɗaya na ƙasa na gonar wani ko gidansa ko karansa bisa zalunci, to Allah zai naɗiɗiye masa har ƙasai guda bakwai a jibga masa a kansa a ranar gobe kiyama. Ma Muslim ya fitar da hadisi, Kitabul Musaqat, babu tahrimuz zulm, hadisi mai lamba 1610. To wannan kaga yana nuni zuwa ga cewa ashe sammai din mutatabiqa ne, wata kan wata. In ba haka ba, to kaga azabar da aka ce za a yi masa ba zai yiwu, abu ne da abin nan da ba zai yiwu ba, sai zama wannan ba za a azabtar da shi da sammai guda bakwai din ba. Za ka iqtata shibran min al-ard, wanda ya yanki wani shibir daga ƙasa, to ci aka za a tone wannan daidai shibir din a yi ƙasa har ƙasan bakwai, sannan a ɗora masa a kai. To wannan kaga ba zai yiwu ba, sai dai idan ƙasar guda ɗaya ce wadda take jere kan wata kan wata, sai a yanki iya inda ya sata ɗin a yi ƙasa har ƙasai guda bakwai. Sannan suka yi tambaya, shin a liƙe suke ko a raba suke, akwai sarari tsakaninsu? Wasu daga cikin malamai suka ce a liƙe suke da juna, a ɗamfare suke da juna. Wasu kuma suka ce a'a, suna rarrabe da juna, wanda har ma ana samun sarari na abin da ya shafi wani yanayi ko iska a tsakankaninsu. Wasu ma suka ce wato kasai ɗin su ma wasu duniyoyi ne guda bakwai. Yadda muke da wannan duniyar, to akwai wasu duniyoyi guda bakwai wanda kowace duniya akwai halitta a kanta. Wanda suka faɗi wannan sun dogara da wani hadisi, amma hadisin bai inganta ba. Hadisin bai inganta ba cewa wasu duniyoyi ne guda bakwai ake da su, kuma kowace duniya akwai halitta. Yadda muke rayuwa a nan, su ma haka suke rayuwa a can. Yadda muke da Adamunmu, su ma suna da Adamunsu a can. Yadda muke da Nuhunmu da Ibrahimanmu, su ma suna da nasu Nuhun da nasu Ibrahim. Da haka suka ce duniyoyi ne muke da su daban-daban guda bakwai a matsayin ƙasai guda bakwai. To shi ma wannan maganar malamai sun raunana ta, abinda suka aka saboda hadisin da suka dogara da shi bai inganta ba. Da haka dai abinda malamai suka ɗauka mutatabiqat ne, amma a ɗamfare suke ko a rabe, wanda ana samun sarari a tsakaninsu, wanda ilimin zamani ya nuna cewa a ɗamfare da juna suke, ba a rarrabe ba, a wata kan wata, a ɗamfare da juna. Ya nuna cewa a ɗamfare suke, ba a raba ba. Tabaqat ne haka, akwai tabaka, akwai wata tabaka, akwai wata, har guda bakwai kasai ɗin. To abinda ilimi ya nuna kenan da nazariya, wanda wannan nazariya ce ta iya canzawa wata rana, tunda ba wani nasi ba ne akai. Allah ta'ala ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Kuma duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai na Allah ne, mallakarsa ne. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Yana yin gafara ga wanda ya so, kuma yana yin azaba ga wanda ya so. Yaghfiru a nan mudari'i ne daga al-maghfira. Maghfira kuma shine sitru dhanb, shine sitirce zunubin bawa, wa tajawuzu anhu, da kuma kawar da kai daga wannan zunubin a yafe masa. Karma ce da aka samo ta daga abin nan al-mughaffar, al-maghfira. Kalma ce da aka samo ta al-maghfar, wanda shine wani hula da suke ɗorawa a kansu, hular kwano irin tasu ta da, sai su ɗora a kansu saboda ko an harbo kibiya ba za ta huda wannan hular ba. Tun a wancan lokaci suna sawa a wajen yaƙi hular kwano wannan da ake sawa, ko kibiya aka harbo ko saranka aka yi, to takobin ba zai iya fasa ta ba har ya kai ga kan mutum. Da haka abu ne wanda yake suturce kai, yake ba wa kai kariya. To sai aka tsago magfira daga wannan saboda tana suturce zunubin mutum kuma ta sa a yafe masa shi.
To Allah yana yin gafara kamar da ya ce liman yasha'u, ga wanda ya so. Sai ya zama wannan mashi'a din muqayyada ce bil hikima, ana ƙayyade mashi'ar da hikima. Ay man iqtadat hikmatuhu an yaghfira lahu ghafara lahu. Duk wanda hikimar Ubangiji ta hukunta ya gafarta masa, to Allah zai gafarta masa. Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, sannan kuma muqayyada ce bima ada shirk. Ana ƙayyade wannan mashi'ar game da abin da ba shirka ba, ma'ana za a cire shirka daga wannan mashi'ar, domin ita shirka Allah ya ce baya gafarta ta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yin gafara idan an yi shirka da shi, amma yana yin gafara ga abin da ba shirka ba ga wanda ya so. Da haka mushriki idan ya mutu bai tuba ba, to ba maganan ya gafara. Wannan sha'a da yaghfiru liman yasha ba za ta shafe shi ba, banda shi a ciki, in dai har ya mutu bai tuba ba. Amma idan ya tuba daga nan duniya ya musulunta, to Allah zai gafarta masa in dai daga nan duniya ne. Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Allah ta'ala ya ce qul lil ladzina kafaru, ka cewa waɗanda suka kafirta, in yantahu, idan suka hanu daga wannan kafircin da suke yi, yughfar lahum ma qad salaf, to za a gafarta musu abin da ya gabata na kafircin su. Wani ya nuna duk abin da mutum yake na kafirci da shirka, in ya tuba daga duniya, ya yi tuba mai kyau wanda ya cika sharuɗa, Allah zai gafarta masa. Shi yasa ya ce yaghfiru liman yasha. Amma in ya je lahira da wannan laifin, to Allah baya gafarta masa wannan laifin mushriki kenan. Wannan mashi'ar ba ta, wato za mu cire ta, za mu cire mushriki daga ciki, wato muqayyada ce bima ada shirk, za a ƙayyade ta da abin da yake koma bayan shirka. Ita shirka Allah baya gafartawa sai in mutum ya tuba daga duniya. Allah ta'ala ya ce yaghfiru liman yasha, yana yin gafara ga wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, kuma yana azabtarwa, yana yin azaba ga wanda ya so. Ma'ana yana yin azaba ga wanda ya so, wanda ya cancanta a azabtar da shi. Faɗin sa da ya ce wa yu'adhibu man yasha'u, wannan ba za a togace mushriki daga cikin wannan ba, shi ba za a togace shi ba, domin shi mushriki mun riga mun san cewa Allah ba zai, baya daga cikin mashi'ar Allah cewa zai gafarta masa. Allah ya riga ya kore, yana daga cikin wanda shi Allah ya so ba zai gafarta masa ba. Wato Allah ya riga ya kaddara, ya nufaci hakan. Allah ya riga ya nufaci ba zai gafarta wa duk wanda ya mutu yana shirka ba. Da haka shi ba zai shiga cikin wannan mashi'ar ba. Shi za a yi masa azaba, wato shi mushriki za a yi masa azaba, shi qat'an za a yi masa azaba, domin Allah ne ya alkawari duk wanda ya mutu yana shirka to aljanna ta haramta gare shi, zai dawoma a wuta har abada. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-naru wa ma lidh-dhalimin min ansar. Dukkan wanda yake yin shirka da Allah ya mutu bai tuba ba, to hakika Allah ya haramta masa aljanna, kuma makomarsa ita ce wuta. Azzalimai ba su da mataimaka da za su taimake su. To kaga su wannan ba za a gafarta musu ba, mushrikai in suka mutu ba su tuba ba. Kenan wa yu'adhibu man yasha, cewa Allah yana yin azaba ga wanda ya so. To kenan in ya so ne zai masa azaba, in bai so ba to in bai so ba zai ƙyale shi. Duk da wannan ina fassarawa ne da lafazin da muka fi ya fi shahara a bakunan, amma na gaya muku kalmar mashi'a tana nufin nufi, tana nufin nufi. Yan kalmar alhub, yaghfiru liman yuhibbu, wannan shine yake me yake ɗaukar ma'anan so, amma almashi'a yana ɗaukar ma'anan nufi. Kenan yana yin gafara ga wanda ya nufi, yana azabtar da wanda ya nufi, zai azabtar da shi. Wanda ya nufaci ya gafarta masa sai ya gafarta masa, amma banda mushriki a ciki wanda ya mutu yana shirka. Wanda kuma ya nufaci ya azabtar da shi to zai azabtar da shi, amma shi mushriki Allah wato ba zai nufaci ya gafarta masa ba. Nan da aka ce wa yu'adhibu man yasha, ya nuna cewa azabar ma akwai mashi'a a ciki. In Allah ya so ko ya nufa ya ga dama, ba zai abin nan ba, ba zai azabtar da wani daga cikin bayinsa ba. Amma wannan ya keɓanta ne ga wanda suke masu sabo, wanda suke masu sabo in Allah ya ga dama ya azabtar da su, Allah ya ga dama mai ya ƙyale su ya yafe musu. Amma shi mushriki banda shi a cikin wannan, shi mushriki banda shi a cikin wannan. Da haka shi idan ya mutu to Allah subhanahu wataala zai masa azaba, Baya daga cikin wanda za a gafartawa in ya mutu bai tuba ba, saboda wannan aya da muka karanta, Allah subhanahu wataala ya haramta masa aljanna. Amma in ya tuba tun daga duniya, Allah zai karɓi tubansa. To anan me ake so a tabbatar? Ana son a tabbatar mana gafarar Ubangiji subhanahu wataala, cewa Allah subhanahu wataala mai gafara ne, sannan Allah subhanahu wataala mai azaba ne. Kamar yadda yake yin gafara, kuma haka yake yin azaba. Abinda za mu samu na fa'ida a nan shine tabbatar da cikar ikon Ubangiji da kuma mulkinsa. Ana nuna cikar sultanin Ubangiji da kuma mulkinsa, sannan ana tabbatar da cewa al'amurra gaba ɗaya suna hannunsa ne wajen azabtarwa da kuma gafartawa. Al'amurra gaba ɗaya suna hannun Allah. Wani ba zai ce zai zo ya gafarta maka ba laifin da ka yi wa Allah. Laifin da ka yi masa zai iya yafewa, wanda ka yi masa shi zai iya yafe maka. Amma laifin da ka yi wa Allah ko ka yi ma wani, wani ya zo ya ce ya gafarta maka, irin yadda shehunan bid'a suke yi, ya ce kunan duka na gafarta muku, na lamunce muku aljanna, na yafe muku laifin ku, nan duka na yafe ku, kuma na nan sai baɗi in mun dawo. To wannan kaga ba gaskiya bane. Al'amarin gafara, gafarta zunubi na Allah ne. Laifin da kai wa Allah ko kai ma wani, to ba wanda zai gafarta mushi shi sai Allah subhanahu wataala, sai wannan da yawa laifin shi kuma ya yafe masa. Amma kai ba za ka yafe masa wannan laifin ba. Daka anan ana tabbatar da cikar mulkin Ubangiji, shi ke yin azaba ga wanda ya nufi, ya kuma yi mai yayi gafara ga wanda ya nufi. Sannan ana tabbatar wa Allah mashi'a, sai dai mashi'ar Allah tana haɗe da hikima. Ko yaushe mashi'arsa tana haɗe da hikima. Duk wanda Allah subhanahu wataala hikimarsa ta gudana, hikimar Allah ta hukunta ya gafarta masa, Allah zai gafarta masa. Wanda hikimarsa ta hukunta ya azabtar da shi, Allah subhanahu wataala zai masa azaba. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah yana yin gafara ga wanda ya nufi, kuma yana azabtar da wanda ya nufi. Yace wallahu ghafurur rahim. Shi kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. A cikin wannan akwai bishara wadda take gagaruma, cewa rahamar Allah ta rinjayi fushinsa, maghfiransa, gafaransa ta rinjayi damkarsa da kamunsa. Me yasa? Saboda Allah ya rufe ayar da wa'annan sunaye guda biyu wanda suke nuni zuwa ga rahama. Bayan a baya ya ambaci gafarar, ya ambaci azaba, da ya tashi rufewa kuma sai ya rufe da me? Sunayen da suke nuni zuwa ga gafara da rahama. Wannan ya nuna rahamarsa ta rinjayi me? Ta rinjayi fushinsa. Rufe ayoyin nan da aka yi da wa'annan sunaye guda biyu, wato akwai munasaba wadda take mai kyau game da wannan. Ko kuma rufe ayoyin da aka yi da wa'annan sunaye guda biyu rufewa ce wadda ta dace, sunaye ne wanda suka dace, dacewa sosai na a rufe wa'annan ayoyin da su. Saboda Allah ya ce yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha, sannan ya ce wallahu ghafurur rahim. To saboda kasancewar Allah ghafur ne, to wannan shi yasa ya kasance yana yin gafara ga wanda ya so. Saboda kasancewarsa ghafur, shi yasa ya kasance yana yin gafara ga wanda ya so. Kalmar al-ghafur suna ne daga cikin sunayen Allah al-muta'addiya, suna ne wanda yake muta'addi, suna ne muta'addi. Akwai ka'ida cewa sunayen Allah akwai muta'addiya, akwai ghairu muta'addiya. Lokacin da muka zo karatun alqawaidul musla na Ibn Usaimin, mun yi bayani akan wannan. Akwai waɗanda suke muta'addiya ne, akwai kuma wanda suke ba muta'addiya ba ne. Idan sunan Allah ya kasance suna ne muta'addi, to imani da shi yana kunsar abubuwa guda uku. Abu na farko, mutum ya yi imani cewa wannan sunan sunan Allah ne. Abu na biyu kuma, ya yi imani da abin da wannan sunan ya kunsa na sifa. Mutum ya yi imani da wannan abin da sunan ya kunsa na sifa. Abu na uku, sannan mutum ya yi imani da hukuncin da zai rattabu akan wannan sunan. Mutum ya yi imani da wannan abubuwa guda uku kenan a jere. Amma idan suna ne lazim wanda ba muta'addi ba, misalinsa kamar sunan Allah Alhayyu, kamar yadda Ibn Usaimin ya kawo a can, ya ba da misali da shi, kaga wannan shi ghairu muta'addin ne. To imani da shi yace yana kunsar abubuwa guda biyu ne kadai. Shine na farko, ka yi imani cewa sunan Allah ne. Na biyu, ka yi imani da sifar da ya kunsa ƙarƙashinsa, sifar da ya kunsa. Duk da masu sharhin shi Alqawaidul Musla din, irin su Abdurrahim As-Sulami, da yazo yana cewa Sunayen Allah da muta'addiya din da wanda ba muta'addiya din ba, duka suna nuni zuwa ga waɗancan abubuwa guda uku da Usaimin ya ambata. Hatta waɗanda suke lazima din, wanda suke ba muta'addiya din ba, su ma dai wajibi ne a yi imani da waɗannan abubuwa guda uku da su. Na farko, dole ka yarda cewa sunan Allah ne. Na biyu, ka yarda da sifar da take ƙarƙashin duk wani suna, yana kunshe da sifa. Ba kowace sifa ba ce ake tsago suna daga cikinta, amma duk wani suna to akwai sifa ƙarƙashinsa. To dole ka yi imani da wannan sifar, sannan kuma ka yi imani da tasirin wannan sunan. To sai ce amma tasirin sunan ko dai zama kauni ko ya zama imani, tasiri ne guda, ko ya zama kauni, a ga tasirin gafarta, ya gafarta muku zunubi ko kaza ko kaza, ko rahama ya muku rahama, ku ga gashi nan rahama ta sauka, sai zama wannan tasiri ne kauni, ko kuma ya zama tasiri ne imani, tasiri ne ta abin da ya shafi ɓangaren imani, zai maka tasiri a imaninka. Amma shi ma dai yana da imani, madauki abin yana da tasiri. Madauki sunan Allah alhayyu din da Usaimin yayi misali da shi, bayan sunan Allah ne kuma akwai sifa ta abin nan rayuwa ƙarƙashin sa, cewa Allah rayayye ne, yana da sifa ta rayuwa. Sannan kuma akwai tasiri imani wajdani ko wujdani ƙarƙashin sa, akwai tasiri. Domin yarda cewa Allah rayayye ne dawwamammiyar rayuwa, sannan kuma yana da sifa ta rayuwa, wannan yana zai yi me? Zai ƙara maka imani. Za ka tabbatar da samuwar Allah samuwa ce ta har abada. Shi yasa yake ta maka misali a wasu gurere, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayye nan da baya mutuwa. Me amfanin wannan? Dan kasancewa rayuwarsa, kasancewarsa rayayye baya mutuwa, to wannan zai maka tasiri a imaninka. Sabanin ka dogara da wani wanda zai iya mutuwa ya barka, da shi ka dogara ya mutu kuma kai ta kuka baka da madogara. Amma shi Allah baya mutuwa, in ka dogara da shi to rayayye ne wanda baya mutuwa. Har ba da misali da sifar ad-dahik, sifar Allah ta dariya, ya ce kaga ita ma sifa ce lazima. Akwai hadisin da Ibn Majah da Imam Ahmad sun fitar da shi, Albani ya hassana shi a cikin as-sahiha, hadisi mai lamba 2810, hadisin Abu Razin Laqit bin Sabra, wanda yake cewa dhahika rabbuna min qunuti ibadihi wa qurbi ghairihi. Ubangijinmu yayi dariya game da yanke tsammanin bayansa, alhali kuma sabanin abin da suke ciki na bala'i yayi kusa, sai Allah ya dariya akan wannan. To sai shi sahabin ya tambayi manzo Allah ce Ubangijinmu yana dariya? Sai manzo Allah ce eh, yana dariya. Qala, sai shi sahabin ya ce lan na'dam min rabbin yadhaku khairan, ya ce ba za mu rasa ko alkhairi ba a tattare da ubangijin da yake dariya. Da fatan fahimta, ba za mu rasa alkhairi ba a tare da ubangijin da yake dariya. Kaga wannan shine tasirin ai. Bayan ka yarda cewa Allah subhanahu wataala yana da wannan sifa ta dariya, yana cikin sifofinsa yana dariya, to kaga kuma wannan sifa ce lazima. Amma kuma tare da haka abin nan tana da tasiri. Gashi shi wannan ya fahimci tasiri ubangijin da yake dariya, to ba za mu rasa alkhairi daga gare shi ba. To wannan kaga dukan su misalai ne da suke nuna hatta sunaye wanda suke ghairu muta'addiya din su ba dai suna da tasiri, ko abin da ya shafi tasiri kauni ko kuma tasiri imani. To wannan da Allah ta'ala ya ce yaghfiru liman yasha wallahu ghafurur rahim. Sunan Allah al-ghafur, kafin ka yi imani da shi, kafin ka yi imani ko imanin ka ba zai cika ba sai ka yi imani da abubuwa guda uku a tattare da wannan suna. Na farko, ka yadda cewa sunan Allah ne al-ghafuru. Na biyu kuma ka yadda da sifar da take ƙarƙashin wannan sunan ta al-maghfira. Sannan na uku, ka yadda da abin da yake rattabuwa akan wannan sunan, wani shine yaghfiru, shi Allah yana yin gafara. Kenan sai mu fa'idantu daga wannan ayar, za mu fa'idantu da tabbatarwa Allah sunan al-ghafur, mu tabbatar masa sifa ta al-maghfira, mu tabbatar da hukuncin da yake rattabuwa akan wannan sunan shine Allah yana yin gafara ga bayansa. To haka shi ma sunan ar-rahim, shi ma ism ne min asma'illah, suna ne daga sunayen Allah. Ar-rahim ma'anansa zurrahma, ma'abuci rahama. A wannan sifa ce. Rahama kuma al-muqtadiya lil ihsani wal in'am, wadda take hukunta samuwar ihsani da ni'ima. Al-ihsan wal in'am min muqtadar rahma. Ihsani da ni'imtarwa, kyautatawa da ni'imtawa da Allah yake wa bayansa, wannan yana daga cikin abin da rahamarsa take hukuntawa.
Amma wannan ihsanin da ni'imtawar ba ita ce rahamar ba, tasiri ne na mai na rahamar. Ina fatan fahimta. Kenan shi ma za mu imani da shi, za mu wato kafin imanin mu ya cika game da wannan sunan sai mun imani da shi akan abubuwa guda uku irin na wancan. Mu yi imani da sunan Allah Ar-Rahman, abin nan Ar-Rahim, sannan mu yi imani da sifar da take ƙarƙashinsa ta ainihin rahama, zurrahma, Allah ma'abuci rahama ne. Sannan kuma mu yi imani da tasirin wannan rahama tashi, wanda shine ihsani da kyautatawa da ni'imtawa ga bayansa. Dukkan su wannan tasiri ne na wannan sifa tashi ta wato ainihin rahama. Wanda masu inkarin wannan sifar, wanda su ne asha'ira, su cewa suke yi Allah baya da sifa ta rahama. Sace inna Allah laysa lahu rahma, Allah baya da wannan sifa ta rahama. Me yasa? Suka ce li'anna rahmata riqqatun walin, saboda ita rahama taushin zuciya ne da laushi ne da tausasuwa, wa khudu'un lil amri alwaqi, da kuma kaskantar da kai ga wani al'amari da yake abkuwa. Dan haka kenan in muka ba wa Allah wannan sifar, to mun danganta shi, mun kamanta shi da dan adam, ko kuma mun jingina masa tawaya. To malamai suka ce amsar da za a ba su a nan, sai a ce wannan sifar da kuka ba wa rahama a nan, kuna nufin rahama ta dan adam ko kuma rahama ta halitta. Wannan sifa sifa ce ta rahamar halitta, amma rahamar Ubangiji ba ta kunsar tawaya ta kowace fuska. Haka wannan sifofin da kuka ambata kun faɗa ne, kun faɗi abin da ya danganci wato abin nan sifa ta rahama ta halitta, amma ita sifar mahalicci ai ba za ka iya faɗin yaya take ba, yaya kaifiyar ta take ba, balantana ka ce akwai tawaya a ciki. Abinda dai za ka yi imani da shi a cikin siffofin Allah gaba ɗaya babu tawaya. Siffofin Allah sifofi ne na kamala. Sannan faɗarsu cewa rahama ma'ananta riqqa da lin, sai a ce riqqa da lin sifa ce ta yabo ko sifa ce ta zargi? Da a ce wane mai laushin hali ne, da a ce wane mai kaushin hali ne, wanne ya fi zama abin yabo? Mai laushin hali. Fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalbi la faddu min hawlik. Saboda rahama ta Allah ne ka zama mai laushin hali a gare su. Inda kai mai kaushin hali ne, ghalizal qalbi, mai kaurin zuciya, da sun watse daga gefenka. Kikinan sifa ta allin warriqa ita ce sifa ta yabo, amma sifa ta kausasawa din ba sifar yabo bace a ko'ina. Tana zama ta yabo a wani guri amma ba a ko'ina ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna rahmati sabaqat ghadabi, lalle rahamata ta gabaci fushina. Kaga rahamar Ubangiji ita take gaba da me? Da fushinsa. Sannan faɗinsa cewa sifar rahama wannan tana wajibta kaskantar da kai, tana wajabta wato annal insana yakhda'u lil amri alwaqi, mutum yana kaskantar da kansa ga wani al'amari mai da ya abku da abin da ya kama da haka, sannan yayi rahama yayi tausayi. Shi ma da wannan sai a ce in an danganta da halitta ne wannan, in an danganta da halitta. Amma a cikin abin da ya shafi al'amarin mahalicci babu khudu'i itlaqan a cikin al'amarin Ubangiji, babu kaskantar da kai a ciki. Wannan kenan. Sannan kuma faɗar wannan abin da suka faɗa ɗin zai zamo akwai mai abin nan, akwai wani abu da zai zamo abin nan manqudun alaihim, wani abu da zai zamo tufka da warwara. Za a yi musu tufka akan wannan, cewa a dole ne duk wanda zai yi rahama sai ya zamo ya kaskantar da kai ga abu. Wannan haka abin yake alal itlaq? Ba haka yake ba. Hatta ga 'yan adam din zaka samu wani mutum sarki ne wanda ba wanda ya isa ya sa shi ko ya hana shi, yana da cikakken mulki, sarki ne a duniya dan adam, Allah ya ɗauki sarauta ya bashi, amma kuma sai ka same shi da rahama da jinƙai ko babu? Wannan rahama khudu'i ne? Ba khudu'i ba ne. Dan ya tausaya maka, ya taimaka maka, ya maka kaza, wani ya nuna ya kaskantar da kai gare ka? Baya nuna haka, baya nuna haka. Da haka ashe ba abin nan sai ya zama akwai abin da za a yi musu na tabka game da abin da suka faɗa. Da wannan dai za mu fahimci cewa wa'annan ayoyi masu daraja sun buɗe mana bayani game da yaƙin Uhud ta hanyar halarto mana abin da ya faru a yaƙin Uhud, da kuma tunatar da muminai abin da wasu daga cikinsu suka yi nufin su aikata wanda Allah ya kare su kafin a fara yaƙin. Sannan ayoyin suka tunatar da mu abin da ya faru a yaƙin Badar da abin da ya tabbata ga muminai na nasara a yaƙin Badar, tare da kankanta karanci da suke da shi na adadi da kuma rauni da suke da shi na makamai.
Don su san cewa nasara ta Allah ce, ba da yawan adadi ake samun nasara ba ko da yawan tattali, abu ne da yake zuwa daga Allah, amma tare da wasu sabubba da ake so a kiyaye, wanda su ne suke samar da nasarar, wanda shine tsabtatuwar zuciya da samuwar ikhlasi a cikin zuciya da kuma zartar da himma da ƙwazo da dagiya da haƙuri da kuma tawakkali ga Allah, dogara ga Allah subhanahu wata'ala, da kuma ɗa'a cikakkiya ga Allah da manzansa domin samun nasara, domin kada su aikata irin abin da wasu suka aikata a lokacin yaƙin Uhud na rashin biyayya da saba wa manzan Allah, wanda har ya jawo abin da ya faru ya faru. Shi yasa aka ja kunnen su game da wannan, kar su zama masu saba wa manzan Allah sallama ko kuma masu kwaɗayin wani abu na duniya, saboda sun ga ganima aka sauko su kwashi ganima. To ana son ano masa kar su ci gaba da yin irin wannan sa ransu game da wani zina ta rayuwar duniya, ko kuma kada su ci gaba da yin aikata abubuwa na sabawa manzon Allah sallallahu wanda yin hakan yana kawo rashin nasara. Wannan shine abin da ayoyin suka zo su tabbatar. Daga nan kuma za a dan bijiro da wani bayani akan abin da ya shafi riba a darasi mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.